Bayarwa take yi, shi yasa lissafin nasu yanzu gurin kullum cikin ruɗewa yake yi tunda aka ɗauke ta aiki a gurin. Tana shiga ta tsaya cak tare da lumshe ido, ta saki wata irin ajiyar zuciya a fili ta ce, "Masu kuɗi turaren su ma ƙamshinsa na daban ne, ya Allah, ga Ama da USI." Bude ido ta a hankali, daidai wayarsa na ɗaukar ringing. Ba tare da ya juyo ba ya sanya dogon hannunsa da kuma wanda fatarsa ke sheƙi hutu da haske ɗauke da hannun nasa. Ɗaukar wayar ya tare da miƙewa ya nufi window ya ɗora wayar a kunne ba tare da ya ce komi ba. Zare idanuwanta take da ke neman rufewa tana girgiza kanta a hankali ta ce, "Ya Allah." Tebul ta nufa ta ajiye tray ɗin, idanuwanta suka sauka akan wallet ɗinsa da ke ajiye da kuɗi a cike a cikinta. Ba ta san lokacin da ta yi saurin dire tray ɗin ba, ta ɗauki wallet ɗin ta buɗe, ta zaro ido ta ce, "Yau ranar sa'a ta ce, ya Allah na gode maka." Kuɗin ta zaro ga baki ɗaya tana masa kallon ƙurilla, fuskar ta cike da farin ciki ta ce, "Ka yi haƙuri ɗan Balarabe, amma na fi ka buƙatan kuɗin nan." Ajiye wallet ɗin ta yi ta juya da sauri cikin farin ciki tana damƙe kuɗin ta fice da sauri. Dan kar ya gama wayan ma ya juyo ya ga babu kuɗinsa ya biyo ta ya ce kuɗinsa zai kwata, ita kuma ba za ta bayar ba. Ta glass ɗin windon da yake tsaye yake kallon ta cike da tsananin mamaki da kuma kyamar halinta da ya sanya shi kasa juyowa. A karo na farko da ya ga mace da irin wannan halin mafi muni a gare sa, wanda hakan ya sa shi kashe wayar, wadda tun da ya ɗaga bai ce komai ba sai sauraron zancen da ake masa ta can, wanda kusan hakan ɗabi'arsa ce. Shin yau ita ce ranar farko da ƙaddarar Amatu za ta fara? Shine abin tambaya. Ita soyayya guba ce a rayuwar wasu, a yayin da wasu take ƙaddara ce a tasu rayuwa, wasu kuma takan zamo tamkar gurguwa ba tare da farin ciki ba, wasu kuma farin ciki ce a gare su. Ni kuma a tawa rayuwar ina kallon soyayya da ma'anoni da dama wanda ban san a ma'aunin jerin da zan kira ta ba. Soyayyarsa ce babban al'amarin da ya same ni bayan zamantowata wadda ba ta da kowa, ba ta da wani buri a rayuwa. Bayan na ji daɗin rayuwata ba tare da na saka damuwar zamana mara kowa a duniya ba. Ƙaddarar rabansa ce ta haɗa ni da ɗan uwa mafi kusanci da mahimmanci a rayuwarsa. Ɗan uwansa ya gini da soyayyata a yayin da ta zuciyar ta gini da soyayyarsa ba tare da la'akari da ganin ya daɗe da zamantowa na wata ba. Mai zai faru a yayin da tsaftatacciyar zuciyar Amatullah ta kamu da soyayyar wanda ta sa zuciyarsa take yi wa soyayya kullum abu mai rauni a zukatan mutane? Zabira Royal Family wani ahali ne da ya ginu a taso a cikin tsanani da suka taso a cikin tsananin tsatsauran ra'ayi akan 'ya'ya da jikokinsu tare da matayensu. Ahali ne da ba su da bare ba, haka 'ya'yansu sun taso cikin tsanani matsi na al'adar gidan, wanda ya sa dukkaninsu suke da tsananin tsoron manyansu da kuma bin umarninsu. Shi kuma ko a cikin duniyarsu ta doka da oda na family ɗinsu, shi fa na daban ne. Ya taso a cikin ƙuncin zuciya, ya rayu a cikinta, bai san walwala ba, bai san annashuwa ba, bai san zama cikin 'yan uwa ya fara'a ba. Abu ɗaya rayuwarsa ta saba da shi shine kaɗaici da rayuwar kaɗaici, bayan wanda shine ya zaɓar wa kan nasa hakan. Kaddara ce ta jeho Amatullahi a rayuwar ahalin Zabira, wadda ita kuma tata rayuwar take cike da farin ciki da walwala tare da nishaɗi. Shin ita ce za ta canza rayuwar ahalin ko kuwa su ne za su canza rayuwar tata? Rabo ne ya kawo ta ko kuma kaddara? Shin ita ce za ta zama haske da walwala a farin cikin Zabira family? Ta yaya Zabira family za su karɓe ta a yayin da suka gama gano wacece asalin ita da halayenta da asalin burinta, wanda shine ya yi silar haɗuwarta da Zabira family ɗin? Kar ku bari labarin wannan daga zuciyar ya wuce ku. Ba zai iya gani ba. Suna ji suna gani. Ƙaton saurayi yake ƙoƙarin keta rayuwarta da bata ma gama sanin ciwon kanta ba. Ita kukan da take dannewar ma da ya yi mata ne akan duwatsu suna cikin tana jin su suna cikin jikinta. Shi kuma Usman kukan azabar da ya sha yake tunowa ita ce za a yi wa Amatu, wadda sanadin haka sun zama barayi dole da ƙarfi da yaji. Ƙoƙarin buɗe ƙafafuwanta ƙaton ke yi. Usman ya yi wani irin yunƙuri tare da kama hannun wanda ke makure da shi ɗin, ya sakar masa mugun cizo mai ƙarfi da haƙoransa da suka gama bushewa da.
Suka gama bushewa. A gigice ya sake sa yana yarfa hannu saboda azabar cizon. Wani ƙaton dutse Usman ɗin ya ɗauka, bai yi wata wata ba ya buga akan ƙaton da ke kan Amatu. Take ya sulale gefe, kansa na tartsatsin jini sosai, ko ihun da yi bai yi ba, ko ihu ɗaya bai yi ba, ya zube a gurin yana wani irin shure-shure. Suna ganin hakan wani irin tsoro ya shige su. Da gudu ya kamo hannun Amatu yana cewa, "Zo mu gudu, Amatu." A firgice ɗayan ya riƙe sai yana cewa, "Kun kashe shi." A kiɗime yake faɗar hakan cikin tsananin tsoron ganin abokinsa na shure-shuren mutuwa. Ƙoƙarin jansu yake yi yana cewa, "Wallahi police zan kai ku, kun kashe sa, ba za ki gudu ba, ku bar ni cikin masifa a kama ni." Jansu yake yi da ƙarfi cikin firgici da tsananin tashin hankali, suna kuka suna roƙonsa ya sake su, amma shi ma a ruɗe yake, kansa zai wanke ko ta halin ƙaƙa ne. Irin kukan da suke yi ba su taɓa yin sa ba a rayuwarsu, saboda jin wani ya mutu, saboda su kuma a ce su ne suka kashe su. Ɗaya suka ji yana cewa, "Ya za a yi ne?" Sosai suke kukan suna roƙonsu da ya sake su, amma jin su ma bai yayi, dan shi ma kusan kukan yake yi na tsoro da kuma firgici. Wata katuwar gora daga bayan su aka kwaɗa wa katon a tsakiyar ka, ya tsaya cak tare da sakin hannuwansu, yana ƙoƙarin juyawa ya ga kowa, ya yanke jiki ya faɗi, jini na fita a ƙeyar kansa. Jinin jikinsu na rawa cikin tsananin tsoro da firgici suka juyo suna ƙanƙame da hannuwan junansu tare da ja baya suna kallon ƙaton, shi ma shure-shure yake yi. Cikin sauri mai gadin makarantar ya matso gabansu tare da riƙo hannuwansu, ya saka musu kuɗi, yana waige-waige ya ce, "Ku yi gudu sosai, ku je can ƙasan layi gaban kasuwar baya, akwai makarantar almajirai, ku shige cikinsu ku kwanta ku ɓoye, zan zo in an kwana 2. Ku yi sauri, kar ku taɓa dawowa ta nan gurin, ku yi sauri ku je." Kallonsa suke yi suna sake sabon kuka saboda sun ƙara firgicewa da abin da yake faɗa ɗin. Ya tura su yana cewa, "Ku je, ku je, ku yi sauri, kar ku dawo ba." Gudu suka fara suna waiwayensa saboda a karo na farko da wani ya taimake su a rayuwarsu. Tun suna waiwayensa har suka ɓace suna gudu cikin dare. Gashi ya kar su hau titi, ya ce kar su hau titi, kawai su bi kwana-kwana ne. Ko da suka kai makarantar almajiran dare ya yi sosai, gashi karnuka sai haushi suke musu duk inda suka bi. Suna kaiwa bakin makarantar suka tsaya suna rarraba idanu inda za su ɓoye su saboda almajiran ga su nan kwance birjik a fili, kowa da matacciyar tabarmarsa, wasu kuma da kwalaye, wasu kuma hakan nan ma suke kwance a ƙasa. Ga cinnakai da kuma ƙwari ga komai, amma ba ruwansu, kwance suke abinsu suna bacci. Hannuwanta Usman ya kama suka ƙarasa can ƙarshe, ya cire matacciyar rigar jikinsa da ta gama yagewa ta mutu ma, ya shimfiɗa musu suka kwanta. Kowannensu jikinsa na rawa, numfashinsu na fita da sauri da sauri saboda tsananin tsoron da suke ciki. Asubar fari dukkanin almajiran aka tada su su yi sallah, wanda wannan shine karo na farko da suka taɓa yin sallah. Shi ma su ma dai sun yi ne yadda suka ga kowa yana yi a gurin, kawai bin abin da malam ya suke yi. Ana gama sallah kowa ya ɗauko allonsa yana bita. Gari ya fara haske sai suka ga almajirin na kallon Amatu cikin mamaki, suna kallon kanta wanda gashinta ke butu-butu da dauɗa da ƙazanta, wanda yake son nuna ita mace ce. Daga dama suka ji wani almajiri ya ce, "Kai, wallahi idan malam ya zo ya ga mace dukan ku zai yi, waye ce mace ta zauna a nan gurin? Eh, korar ki ma malam zai yi ba yanzu yana fito wannan, bari ki gani." Usman na jin kora ya kama hannunta suka miƙe, ana bin su da kallo suka fice a sanyaye. Har sun yi nisa kaɗan ya tuno da maganar kawu mai gadi na cewa kar su koma, ya yi saurin juyawa da ita yana kalle-kallen inda za su fake kuma. Ganin har yamma ta yi suna ƙoƙarin zuwa, suna ƙoƙarin gurin zama, zuwa ya sa ƙasa ya lalubo kuɗin da kawu ya ba su, ya je shagon da ke kallon inda suke ya siyo reza ₦20, ya dawo ya ja ta suka zagaya bayan wani gida yana cewa, "Amatu, zo mu miki aski irin nasu almajiran malam ɗin nan, sai mu koma cikinsu tunda ba mu da wani gurin." Haka ta zauna ya hau yi mata aski, sai da ya aske kan tas, wanda duk kusan rabin kan ya yayyanke ta, sai jini yake yi fita kaɗan kaɗan, amma san ba su damu ba. Shi ma sama sama ya yi nasa askin, rabi ya yi rabi, rabi bai yi ba. Suka dunkula rezar saboda gaba gaba ɗaya Suka dubiyar da ita suka koma makarantar. Dama kayan jikinsu duk riga da wando ne da suka gama yayyagewa suka sauya kamanni. Da yake makarantar ba ka'ida suke bi ba, take malam ya kalle su ya ga sabbin almajirai aka ba su tsofaffin allon karatu.